Shugaban makarantar Ma'ahad Abdullahi College of Quran Studies, Malam Muhammad Awal Yunus, ya ja hankalin gwamnati da ta daƙile bukukuwan da wasu ɗalibai ke yi a Kano yayin gama makaranta, wadda ke ƙara ta'azzara rashin tarbiyya.
Domin janye mummunar ɗabi'an nan ta ɗalibai, ma'ana sign out da ake yi, wanda duk wanda yake a cikin wannan gari namu na jihar Kano ya san wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace ba tamu ta jihar Kano, ba kuma tarbiyya bace ta jihar Kano. Allah ya sa muna da tarbiyya ta musulunci, kuma sannan muna da wayewa da zamani.
Shugaban ya bayyana haka ne a yayin bikin yaye ɗalibai da suka kammala ƙaramar sakandare da ma waɗanda suka kammala babbar sakandare a Kano. Shugaban makarantar, Malam Muhammad Awal Yunus, ya ce tarihin makarantar ya fara ne daga Islamiyya wadda ta shafe shekara 35. A halin yanzu makarantar na da shekara 20 ana karatun firamare, sakandare hamma da na tafiz. A cewar shugaban, halin yanzu makarantar na da ɗalibai da suka haura 900. Shugaban ya bayyana farin cikinsa kan yadda suka yaye ɗalibai da suka zama wasu a rayuwa ta hanyar shiga ayyukan da suke tallafawa ƙasa.
Aƙalla muna da yara wanda suke aikin ɗan sanda, muna da yara waɗanda suke aikin soja, muna da yara waɗanda suke kuma ɓangaren ma'aikata na jami'o'i kamar yadda aka sani.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun sun bayyana farin cikinsu da godiya ga malamai da iyayensu.
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da kuma malamanmu, saboda bisa jajircewa da suka yi a kanmu ga dangane da sun ga mun tsaya tsayin daka, sun ga mun yi karatu sosai. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatun su na alkhairi.
Suka jajirtar da mu akan kan mu je ma'aikata abin da ba daidai ba.
Yau ita ce ranar da muke yin kandi, muna cikin farin ciki, sannan kuma muna farin ciki da yadda muke gudanar da shi cikin tsafta da kuma farin ciki.
Ban taɓa tsammanin an kai wannan nasarar ba, sakamakon ban taɓa zuwa wannan taron ba. Tun lokacin da na gama ban taɓa zuwa taron ba. Kuma alhamdulillah na zo na cimma abubuwan da ban taɓa tsammani ba, nasarori daban-daban.
Su ma waɗanda suka kammala ƙaramar sakandare da sauran ɗaliban da ke karatu a cikin sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
Farin ciki na ba zai misaltu ba, saboda wannan rana ta zama min uwa ranar sallah.
Ta musamman da muke nuna farin cikin mu akan wannan graduation da muka yi, muna alfahari, muna farin ciki sakamakon wannan mataki da Allah subhanahu wataala ya kawo mu.
Za mu ƙoƙarin cimma wasu ayyuka sosai, domin cewa na duba na ga yadda wannan makaranta ta mu ta Ma'ahadu tana buƙatar ajujuwa na bene, za mu samar da ajujuwa na bene a sama da kuma abin da ya shafi kwamfuta don mu kawo ci gaba.
An gudanar da taron ne a harabar makarantar da ke unguwar Kurna Naira da Kwabo da ke ƙaramar hukumar Dala. Manyan baƙi maza da mata ne suka halarci taron da aka gudanar a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025.
Ta fara da kalmar inna, kuma kowace aya ta ƙare da harafin ra'u. Haka Suratul Qadar, wadda ita kaɗai ce a surorin Alƙur'ani take da tsari irin na Suratul Kausar. Wato ita ma ta fara da kalmar inna, kuma kowace aya ta ƙare da harafin ra'u.
Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.